Menene?
Kina ina ne?
Ban ɗauko ruwan nan ba, menene? Kuma ban ɗauko ba.
To akan menene baki ɗauko ruwa ba za ki ɗauko min empty ba?
Wani irin empty? Ba ga abinci.
To,
Baba?
Baba?
Ina Kabiru mai hurtuman shanu, yau kuɗi na za su fito. Allah, bari ka gani.
Har yanzu kina nan kina ta fama da dakan ne? Bismillahi Allah.
Amma dai kin bar shi na zo.
A'a, kai haba, ai aikin sai ya miki yawa.
A'a, yau kuɗi na za su fito. Kai ka gama. Lalata jira za. Ai ba haka ake ba.
Ayo, ai aikin sai ya miki yawa.
Kai. Wannan rayuwa, wannan rayuwa, haka za a yi ta. Kai wancan bai yi ba. Noman ma gashi nan mun kayi duk ya ƙone. Ko menene ya faru? Ban sani ba. Ka zai neman bashin ma yanzu ba za a baka bashin ba. Sai a ce ga kanan ga irinka. To haka mutum zai ta rayuwar nan. A gaskiya, gaskiya, gaskiya barin noman nan ma zan yi. Barin noman nan shi ya fi min alheri. Ah, to in ta wahala? Kai ta wahala, kai ta wahala, daga ƙarshe kuma ba za ka samu komai ba. Ai ba shi ta amfani. Gara in zauna haka ɗin.
Ni na ajiye ka ba Kabiru ba ne ya ajiye ka, ko ni zan baka ruwa? Kai. Wallahi wannan awakin da guda biyu, waɗannan awakin. Allah da ikonsa, in Kabiru ya danka musu waɗannan, ni wallahi ba a maimakon kuɗi na ma ni alhamdulillah.
Yaya haka? Lafiya?
Tanimu ne a waje, Malam Tanimu. Ba na so ya gani.
Kai, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi. To wai ni idan wannan sai da kayan miyan ba zai yiwu ba, ka hakura mana. Shikenan sai a zo a yi ta shigo mana gida ana mana sallama, ana sa a karɓi kuɗi bashi kana guduwa? Haba.
Wallahi abin tsoron kar ka bar mana abin faɗi.
To ai dai sana'a sana'a ce, wa ke raina sana'arsa? Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan sana'a.
Yanzu ina Tanko?
Ya tafi birni neman aiki.
Wannan neman aiki baya karewa. Kullum ya tafi birni neman aiki. Wace dabara kike nan?
Dama tsaki ne nake son wa'in mana dambu.
Dambu aiki. Yau ma dambun za a ci.
To ai da babu gara ba daɗi.
Haka ake yi? Ko ƙwace aka yi bin bashi ko bin bashi ƙarya ne?
To inda ya haɗu na cikin ɗaki.
A'a, yau kuɗi na za su fito.
Da Allah ko zan dan samu ruwan nan da Allah in samu dan wanke kafa ta dan na samu na shiga gona ta yi buɗe buɗe da Allah.
Ni dai gaskiya ba zan iya bashi ruwa ba. Sai dai in ke zaki bashi gaskiya.
A'a. To me idan ya zo ya nemi taimako ya ce a bashi ruwa an bashi. Dubi fa kafansa dan Allah.
Ba matsala, na gode.
Zo malam. Zo in baka gana wannan zo.
In ki bashi, ni ba zan bashi ba. Haka kurin. Ba zan iya ba. Ki bashi. Wannan wahalar da ake sha sai kawai ki ce mutum ya zo ya wuce, ki ce in bashi ruwa, ba zan iya ba. Ki ƙarfe nawa muke wurin nan kin manta?
Amma dai to me a ci?
Ba zan iya ba.
Ke wata rana ba kya tunanin za a taimake ki.
Alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Da Allah in ba damuwa ko zan san iya sanin sunanki?
Ni sunana Farida.
Farida.
Ita kuma sunanta Maimuna.
Maimuna. Amma da Allah da Annabi wannan ƙawarta ki gata da babban suna amma kuma tana nema ta wasa da suna. Ki ringa yi mata faɗa. Wannan ba halayyar mutanen karkara ba ne. Mu mutanen karkara an san mu da karrama mutum, mun san mutuncin mutum ko da ba mu san shi ba. Wannan ba halayya ba ce, ya kamata a matsayinta na budurwa cikakkiya wadda ta san mutunci kuma ta fito da gidan mutunci ta kar ta ƙara yin wannan halayya. Abin nan. Dan dai an ce mu Ba matsala, a nan go kuke?
Ya haƙuri. Eh.
Shikenan, nagode.
To ba da.
Allah saka da alheri.
To kai malamin baka gaya mana sunanka ba.
Sunana Tanko.
Allah sarki. To na gode.
Yawa, ni ma na gode. Yawa.
To shikenan, na tambaye ki sunan shi kin gaya mishi sai me?
Ke dai kin ji kunya me abun?
Na ji kunya a ina na ji kunya?
Na bashi na.
Ai muna ganin rayuwa. Ko kare mun kasu ya kasu zuwa ishin shi namu ba wani mai shin shi ba wanda yake zuwa inda muke. Me muka yi? Me yake faruwa?
Kai, wata wani abin haushin sai kin fita yanzu nan kiga sun yi jeri kowace da saurayinta.
Ina zan leƙa waje su ɗauka ma ko zuwa ne bibiya. Ba inda za ni ne. Za a yi bikin wannan, za a ɗaura auren nan, za a yi waye. Kai in ka je gidan bikin ma nuna ka ake yi. Ke gara ke. Dan jini jini a jikanki. Ni ko fa nan da kwana 2 na tashi daga aiki. Naira ɗaya ba za a siye ni ba.
Kai, me kuke nan? Eh? Ga sanan kusan duk a waje kowace da saurayinta. Ko yau ko gobe za a kawo da su, amma ku kuna nan kun zauna kun haɗa kai da gwiwa. In mahaifiyar ku ta fito nan sai rasa wacce ce ma uwar wacce ce yar. Me kuke nan? Ya kuka mun shiru? Kai ba ku tashi kuma. Ku tashi mana! Aikin ba za ya ku shiga ciki kuma.
Allah me wannan mutum da Allah. Zo mu. Mu je ina? Wai me yasa kake fafa baka? Wannan ba ka ba da Allah yanzu wannan abun kulawa ne? Abu Abdul ya kake ba da ni ne?
To jira ni ina zuwa.
Ya oyo wani in jira ka din ne.
Zo mana.
Wannan ba mota ba Yankan kai ne, yankan kai.
Ke zo mota. Mota. Ke.
Haba Abdul, we are running out of time.
Ni wannan ko ni wannan.
Dama na zo nan wajen gona na ne. Ina da gonaki a nan baya. Kuma kawai sai na gan ku a hanya ke da wannan ƙauke ce?
Eh, ƙanwata ce, ƙanwata ce.
To lalla ina kike da zama?
Eh, a can muke, can, can. Ai, a hayi muke.
Gidajen da nake gani?
Koyan hayi muke, hayi.
Ok, gidajen da nake gani?
Eh, hayi ba, ka je ka ce hayi, can garu, hayi.
Haba, irin wannan dattin bola me zaka da shi?
Hannu malam.
Kai da gaba sannan me?
Lalla ki rabu da shi. Yana yin abu wani lokaci sometimes kan bashi da hankali. Ina son in samu dama. Kuma ki amince min ina son zuwa gidanku.
Sai an jima.
To ba damuwa.
Sai an jima.
To me wani abun burgewa ana? Menene abun burgewa ne?
Tanko.
Tanko!
Ya, Tanko.
Oh, Tanko ya aka yi?
Lafiya kalau yallaɓai.
Yaushe ka kawo fayil ɗin naka ne?
A tun ranar da aka ce mu uku aka yi selecting, aka ce ka takardun original na makaranta a ƙara gani. Na kawo aka sa na yi kwafin su photostat. Sai a nan a gaba na ka ɗauko fayil aka saka a fayil ɗin takardun nawa aka rubuta sunana a kai.
Ok, to bari duba.
Daga an saka a nan wurin.
Kai Tanko, babu fayil ɗinka a duk cikin gurin nan.
Eh?
Ba a ga fayil ɗinka ba, ban gan shi ba. Ban ga fayil ɗinka.
Yallaɓai, ran nan na kawo wallahi aka karɓa aka buɗe.
To yanzu gashi na duba ban gan shi ba.
Ba yallaɓai, a dai ƙara dubawa.
Ina da wasu uzurruka da zan yi, I have something very important da zan yi, so sai mu je zan rufe office ɗin.
Yanzu yallaɓai me abin yi?
Abin yi kawai ka je zan rufe office kawai. To mu je.
Yallaɓai.
Mu je malam.
Yanzu ba wani abu da za a yi.
Wani irin abu za a yi maka ne? An duba ba a ga fayil ɗinka ba, to kuma mai kake so yi maka?
Yallaɓai, an ce daga satin nan za a rufe ɗaukan ma'aikatan nan. Wallahi wallahi yallaɓai, ƙauyen mu da nisa kan na fito wallahi daga ƙauyen mu wahala ne.
Ƙauyen ku da nisa?
Wallahi.
Ni wannan ba damuwa ta bace, ka kawo ba a gani ba, so wata me za ka so ka dinga damu da dala mana mu je.
Kar ka Allah.
Dala mana. Dala mana mu je. Dala mana.
Yallaɓai, kai haƙuri dan Taimaka mu, wallahi wallahi za ka tausa.
Mu je dala mana.
Ƙauyen mu da nisa. Kuma baba na wallahi gonakin siya siyar suka ne karatun nan. Nan aikin da zan yi da zan samu taimaka mahaifina, yanzu gonar mahaifina ƙwaya ɗaya ce ta rage.
To shikenan, na ji gonar babanka guda ɗaya ce ta rage, za ka fita ko ba za ka fita ba?
Yallaɓai, guri uku kenan na je haka tana faruwa. Mahaifina idan ya ji zai iya kamuwa da ciwon zuciya. Zai ga kamar ba da gaske ne.
Kaga kai, na ce maka ko? Na ce maka ka je ka dawo wani lokaci. Eh? Ba cewa ake ba za a ɗauke ka abin da ba, amma ka je ka dawo wani lokaci shine kake nema ka ɓata min lokaci. Ni uzurin da zan je na yi wato ba zan yi ba kenan ko?
Wani lokaci zan dawo?
Kawai duk lokacin da ka ga ka samu time ka dawo ni shikenan kawai. Yanzu dan Allah kana ɓata min lokaci ne.
Muna nan dai kamar yadda aka saba.
Kawai ni na shiga.
Ha? A za ki tafi?
Hannunku. Hannunku da zuwa. Eh.
Abdul, anya wani bera bai mutu ba nan kuwa?
Kai wai me yasa kake haka? Kai in ba ka kwafsa ba baka jin daɗi.
Kai, something is wrong somewhere. Ina jin wari.
Wannan ni ba ita kake wulakantawa, ni kake wulakantawa. Sai in janyo ka mu zo kuma ka rinka. A'a. Kai. Zancen ka ba akwai alamun gaskiya.
Kai ma ka ji ko?
Canja.
Ina kuma za ku? Ina kuma za ku dan Allah dan Annabi? Dan Allah ku dawo. Dan Allah ku dawo. Na shiga uku na na shiga uku na shiga uku na shiga uku. Na huta na Allah na shiga uku.
Farida kenan. Lafiya ya gida? Kuna da lafiya? Ya damuna? Ai alhamdulillah, ba abin da za mu ci da Allah damunan nan sai godiya. Dan damuna ta yi kyau. Wallahi. A'a, lafiya kalau wallahi. Dama zan je maƙotanmu ne nan can ƙauyen. Sai na ce kai, bari dai in biyo in nemi gidan in zo mu gaisa. Wallahi. Farida! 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 Lafiya? Ko yarinyar nan ta yi gamo ne? Farida!
Wa alaikum salam. Kayan miya za a baka? To kawo mana.
Ya ni ban baka ba komai ba.
Wani ne baka komai ba?
Na ji ba gashi nan babu komai.
Ba ga kayan miya ba? Eh? Ga kayan miya?
Ina yin ban ga komai ba. Babu komai.
Kana hauka ne. Ya za ka ce ba komai?
To an dai gagari ga abin gan nan babu komai sama.
To ka kuɗin baka. Ga su?
Ai nan ban ga komai ba nan wurin.
Hauka dai kake yi, baka so ka sai kayan miya a gurina ko? An aiko ka sai kayan miya a gurina, baka so ka saya.
To ai nan
To ka je inda zaka, ka je inda zaka ka saya. Eh, ga kayan miyar kana gani ka ce baka ganin kayan miya? Dan hauka. Je ka. Eh. Dama kai dan gidan Malam Sango ne ko?
Da so nake idan muka karɓa sai mu ji musu ko?
Ki je ki tayar da shi ne, bacci yake tun ɗazu, ke ma kin ga lokaci na yi tashi.
Tatsuniya ake komi? Tatsuniya komi? A hira muke yi. Da wannan magana ce. Ba magana ba. Da ai kullum ba ta
Ina wata magana ne dama.
Wannan magana ce.
Ya ne za ka faɗa?
Wannan
Ita matsalar ita kewaye kewaye.
Ai masu ke ma kina ta kewaye kewaye.
Salamu alaikum. Kina gida? Sannu.
Da sanda zuwa.
Yawa sannu. A'a, Antina? Yaya ta kenan. Kina nan kin ba da kolin ki.
Ya aka yi mami?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa.
Ya gari ya uwa. Lafiya sannu. Lafiya lau. Sannu. Lafiya lau.
Nake cewa
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kuna nan ƙalau ya gida?
Lafiya lau.
Kowa lafiya?
Lafiya ƙalau.
Mami an yi kyau.
Aw, a ke kuma fa?
Ga kawai na gajiya.
Ba gajiya.
Wannan masu ce kuma. Ban taɓa ganin ta ba.
Wannan baka san ta ba ko?
Gaya maka. A cikin gidan nan, babban gida fa. Ga mata, ga yara. Ko gidan Alhaji na mai duka. Ka san dai duk garin nan, duk an ce kasan nan ma ba gida irin na Alhaji na mai duka ko?
Haka.
To wannan gidan da nake ciki ya fi shi. Kuma ina ciki fa. Ga mata.
A'a da Allah.
Allah, wani ofis da nake zaune a kai ina zaune kawai na haka. Ina juyi malam, ina juyi malam. In wannan ya zo in ɗauko kuɗi in bashi. In wannan ya zo in ɗauko ta irin takardar nan da ake zuwa banki. A shi kuɗi sai in bashi. Shi ma in bashi jakunkunan kuɗi.
Kabiru.
Eh.
Dan Allah dan Annabi wannan bayan naka ni fa ya mun kamar almara.
Almara?
A haba da Allah. Sai magana kake haka ne.
Haba ta nemo. Wani irin almara? Abin da na gani na yi.
Da gaske?
Da gaske.
Tanimu. Tanimu, wallahi da gaske nake.
Wallahi Allah na cike. Kai, da kyau kike na bala.
Bai kamata kana min irin wannan kallon ba wallahi. Sai ka ɗauka wani ƙarya nake yi. Wannan gidan in ka gan shi.
Kai,
In ka gan shi. Abincin da yake cikin gidan nan, Tanimu. Allah in ka gan shi. Ko nasara haka zai ga wannan abincin. Wanda kaji fa soyayyu da nama soyayye.
Naman shanu.
Da irin lemo ɗin nan irin. Tanimu.
Ka ga ko bai mata ko. Ai dai da ke duban kar ka ɗin nan. A yo, amma ai magana wala Kabiru, duk bayan da kai mun nan ɗaya bayan ɗaya. Ba wani bayanai da kai ba ne. Amma in ka faɗa na dubi kaka ɗin nan kamar an sa fila ta katanga an tsaye da ita haka, kuma na kafa kafa ko takalmi. Sai ka ce gidan ka bi shugaban kasa ce wai. Zo mu tafi, zo mu tafi.
Tanimu.
Kana ka mu tafi eh.
A nan ne fa.
A'a yo ai don Allah ne kana rantsuwan nan. Ai kana rantsuwa sai ji ka hata ciki
Ta ai gidan har da fa iyalina. Ni ma fa da iyalina a gidan.
A cikin gidan?
A gidan. Na gaya maka gidan nan ya ƙiru. Allah.
Ne za mu nake gani? Taimaka za mu yi kurin dai a je a samu a yi rukiya.
Wa za ka riƙe?
Yo.
Je ka, je ka, je ka. Je ka kawai. A je ka wallahi tafiyan ba ɗaya ba. Wallahi ba za mu je tafiya ɗaya ba. Ba za mu jera ba. Ai ba za mu jera ba, je ka.
Wato kai kuɗi. Nan kai kuɗi ba za mu jera ba.
Tanimu, wallahi ka janye wannan, in ba haka ba zan tattake ka.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Ai alama da gani. Ikon Allah.
Kullum ina tafiya mota tana hayaki a titi. Gaskiya ba zan ƙara hawan wannan motar ba. Wallahi kuma ba zan ƙara zuwa nan gidan ba, zan tafiya ta nan.
Me na wani abin nan a ciki? Ni ban ga fa abin da zaka zauna kana wani ɓata rai ba. Ka bari in dai babanka ne, wace irin mota ce ba zai sai maka ba? Ka yi haƙuri ya sai maka. Menene?
Sai in ta miki magana kina
To meye kuma ke kuma?
Ni gaskiya Umma ni so nake yi in je in wanke kaina kuma in yi aski in jira.
To me na wani tada hankali a ciki? Ni fa duk ban ga abin da kake har shi ban ga abin da za ku zauna kuna tada hankali ba. Ki bari in babanku ya fito, ai ba abin da ba zai iya miki ba. Bari in ya fito sai in gaya mishi. In ya so sai ya yi miki duk abin da yake so, ba dai kuɗi ne ba.
Menene abin tashin hankali a ciki? Na ji kuna ta hayaniya. Eh? Yawwa.
Shi wannan ya ce mota da yake hawa ya daina hawan tsohuwar mota. Abokan shi suna hawa motoci masu kyau sababbi na yayi. To ita yake so a canza mai. Ita kuma wannan abin da take so, ta ce gobe insha Allah za ta je Egypt. Za a gyara mata kanta, a yi mata gyaran gida da a gyara mata ƙafafuwanta. Sannan kuma za ta biyo ta Dubai ta siyo ƙananan kayan da za ta sa.
Kanku kuna da gaskiya. Kai gaskiya bai kamata a ce wannan motar ita kake hawa a matsayinka na ɗana. Ke kuma dama ya kamata a ce kina zagayawa kina ɗan duk lokacin da zaki min yankan farce ko kuma gyaran gashi sai ki tafi ko Ingila ko Dubai, duk inda kike so. Wannan shi ya nuna ajin da muke ciki. Kin gane ko? A yanzu gobe ko private jet. Sunaye ne na mutum 50 wanda na biya musu aikin hajjin bana. Bana in Allah ya yarda su za a yi aikin hajji.
Za ka tafi?
Da ita zan tafi. Tafiyar da zan yi ina ba na so. Saboda yau dariyar da kike mun ya sa har ba na son fita barki.
In ka tafi ai sai ka dawo gida da ni.
Allah? Inda son samu ne da sai in tafi da ke. To amma ni ma tunda kin ce in dawo da wuri, zan fi son dawo da wuri. Ko?
Shi ke.
To shi ke.
To ka je mana ko sai na koma.
Sai kin juya.
To a da lafiya.
To.
Assalamu alaikum. Kabiru! Kabiru! Subhanallah. Me haka?
Tanimu.
Ya haka?
Tanimu.
Na? Yo me haka?
Daga ina?
Riga na gama sai da komai nawa. Yaya? To. Ta sai tumatir na gaba ɗaya in gaya maka na riga na gama sayarwa.
Ka sayar?
Gida kawai nan zan nufa. Kabiru kenan. To yanzu kake wannan baccin? In wani zo ya kwashe maka ko da albasa ya nasa yayi gaba kuma ya zaka yi. Alhamdulillah.
Wato Tanimu, tun da safe da na kasa kayan nan. Yaro ma ya wuce ta nan. Ba wanda ya wuce. Balle ma a ce a zuwa saya.
Tsada ce ka cika yi da yawa, shi yasa ba wanda zai saurare ka.
Tsada?
Waye zai zo ya sai kaya wajen ka kana yin tsada?
Ba Tanimu. Duk garin nan fa ana faɗa na wajen arha kaya.
Amma a zo nan a wuce ka a tafi inda nake aje a sai ta sai tumatir waje na, amma kai kana nan ba wanda ya zo ya kula ka kuma. To in ba tsada ba mai sai me? Da Allah da Annabi in zaka ma ka canza ma tunani, ka canza tunani da Allah da Annabi. Ai ka murmure kurin kai abin nan sai dai a ce Allah ya sauke kuma. Tunda ba
Tanimu. To ka zo nan ƙarasa maka labarin nan mafarkin nan.
Wani labari?
Mafarkin da na yi a cikin gari.
Yanzu ka har kana nan akan wannan baka naka? Wallahi baka jin magana.
Wai misali nake baka dariya na wannan.
Kana nan akan bakan magana wani wai ga ka da kuɗi ga ka da wane ne kana gaba da sai tumatir kuma kana magana wani kuɗi wani abu.
To ni abin da na yi da kaina na gani. Na yi fa da hannuna, na ɗauka da hannuna na bayar. Na ɗauka na ci. Na gani. Ba fa mafarki ba ne ma.
Wallahi. To menene?
Tanimu, Tanimu.
Eh?
Kana biye mutanen garin nan.
To.
Kana biye mutanen garin nan. Kana neman ka zama ba nawa ba. Da na ɗauka kai nawa ne. Amma kana neman ka zama ba nawa ba.
Kaga, ni da nake buƙata da kai don Allah don Annabi ka raba ni wannan matsalar taka don Allah da Annabi.
To kai wannan dariyar da kake ta hankali ce? Aha. Eh, je kai ta dariyar hauka ce wannan. Kuma kai asara.
Kai, wallahi Kabiru. Yaya?
Wallahi kai asara.
A tashi lafiya. Kai iko Allah. Yau na amai da madari yake wallahi tallahi. Ai Allah ciki na.
Sai yanzu ka dawo, na jima ina jiran ka.
To menene na dawo yanzu? Menene? Ke komai faɗa kullum faɗa kullum faɗa. Me aka tanadar mu?
Dama ɗan abin da na kukuta na girka, da na ka daɗe baka dawo na ɗauka na ba yara suka cinye.
Allah ya miki albarka. Kin kyauta wallahi. Kin ba yara ki sun cinye ko? To ni na ci a can.
Eh?
Eh? Na ci a can.
Can ina?
Can inda na saba ci.
Wai ni mai gida in tambaye ka. Me yake damun ka ne? Can a ina?
Inda na saba.
Wai kai fa ina raba ka da kiwon akuya kana kyallata haihu. Akan ka aka fara talauci? Kullum baka da wata magana sai ta kuɗi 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 dai, kai dai kai arziki, ta nake da arziki da rashin sa Allah ne yake bayarwa, ba za ka yi haƙuri da talaucin da Allah ya ajiye ka a ciki ba?
To ni dai ki daina wannan faɗa. Ni dai ki daina wannan faɗa. Na gaya miki na ci a can. Ki ɗauko min tabarma in kwanciya ta.
Kullum kai baka da wata magana shikenan sai dai magana ka samu kuɗi dai kai dai kuɗi kuɗi duk ka buka rikice akan magana kuɗi.
Yau a rayuwar yanzu ba kuɗi wa ke wa zai kalle ka? Bashi in ka je nema ma ba baka za a yi ba. Dole in nemi kuɗi kin ji ko? Dole in nemi kuɗi.
Wannan abin ya ishe ni. A'a. Gaskiya ba daɗin abin da kake ji nake yi ba wallahi. Gaskiya kai tawakkali, ka haƙura.
Yanzu da cewa aka yi na yi fushi ma da kika ce.
Yau ai faɗa ta akan gaskiya nake, akan gaskiya nake.
Wace irin gaskiya?
Ka zaure! Ka zaure ɗan bata! Karki taka mana ajiya! Ku gaya mata ta shigo da baya! Za ki taka ‘yar kila! Ki zauna! Ki nemi guri ki zauna! In kuma kika zauna akan baƙaya, babu ruwana.
Ni za ki wa barka ba. Ki je gidan suna ko gidan biki ki musu barka. Ki mun gwalo. Ki ƙara mun gwalo. Na san duk abin da yake tafa da ke. Kafin ki zo an mana bayanin komai game da mijinki ne, amma muna son ƙarin bayani. Mutum me kike so a yi?
Eh, dama abin da ya kawo ni kenan. Mai gidana ne kullum sai ya ta sambatu, ya ta farka a tsakar dare, ya ta sambatu, ya ta maganar cinyar kaza da kuɗi da suturu masu kyau. Shine kuma ni abin yake ta min da hankali.
Me kike so a yi? Zai daina. Amma zan gaya miki dokoki. Za ki yi amfani da su. Za ki kawo min kashin kadangare. Ba ki da yadda za ki samo kashin kadangare. To zan haɗa miki wani sihiri, zan haɗa da lallakowar kargo, da shege katsinka, da manta uwa. Tashi tsaye. Daga ƙafar ki ɗaya ki bar ɗaya a ƙasa. Ya samu. Wannan inda yake kwanciya ki saka a ƙarƙashin fulansa. Bayan kwana 3 ki dawo. Fita da baya. A biri biri wa ki tuba.
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, ka tashi kai sallar la'asar mana. Tashi kai sallar la'asar. Sai ka kwanta kai ta bacci, kai ta bacci, kai ta bacci. La'asar ta yi.
Me yasa kike min irin wannan ne? Eh?
Me na maka kuma?
Kike ƙara min irin wannan. Dan me zaki min irin wannan? Eh? Yanzu na ke tsokar kaza baki na cinye kaza baki na kawai kike zo ki tashe ni. Eh? Ana shaye shaye ana jin daɗi mutane suna
Sai in ƙyale ka ba zan tashi kai sallar la'asar ba.
Za ki riƙa min haukan banza da wafi a cikin wannan ginin kina tashi na wai sai na ce wai sai na yi sallah.
Ba za a tashi kai sallah ba.
Ba za a yi sallar ba.
To shikenan. Kar ka yi.
A'a. Ka gama hukuncin mata?
Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wani irin al'amari ne? Rana zafi, inuwar ita ma ƙuna. Kullum cikin gida ba kwanciyar hankali. Kullum bala'i kala-kala. Ɗan karatun bokon da nake takamar nayi. Na koma birni in samu aikin da zan in tallafa wa mahaifina, aikin shi ma ya ƙi samuwa. Na dawo gidan maimakon abu ya baya ya kai. Babu sauƙi.
Ba na son in ganka a cikin halin da kake ciki. Ba na so in ganka a cikin damuwa. Ba na so in ga ka shiga cikin tashin hankali.
Kuma ba na jin daɗin halin da kake ciki.
Damuwa dole ce. Biki san halin da nake ciki ba.
A'a. Ba abin da ban sani ba. Kuma Allah ma ya sani.
Ina da ɗan abun nan da suke ɗaure wannan sai in ɗaure shi. Ya kwance.
Gashi ne ya kwance ba garawa yake ba?
Delu, shin in tambaye ki, wai shin a gidan nan nake kwana kuwa?
To kana da wani gida ne da ya wuce wannan gidan? In ba kwana a gidan nan ba a ina za ka kwana?
Ba za ki fahimta ba. Ba za ki fahimci abin da nake nufi ba. Amma dai kamar ba a gidan nan nake kwana ba.
A gidan nan mana kake kwana?
Ba za ki fahimta ba, amma dai kamar ba a gidan nan nake kwana ba.
To in baka kwana a gidan nan ba a ina za ka kwana? Kana da wani gida da ya wuce wannan gidan ne? Allah dai ya shirya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai gidana na kaina. A'a, mai gidana na kaina. Ya na ganka a cikin wani yanayi ne?
Wallahi wani abu ne ke damuna. Wani mafarki nake yi da wani mutum mai kama da ni. Yana cikin tsananin talauci. Baya ko iya ciyar da iyalinsa, balle a sai tufatan da su. Rayuwar ta yi tsanani.
To abin da nake so da kai, wannan mutumi da kake gani mai kama da yanayinka, in ya sake fito maka a wannan yanayi, abin da nake so da kai, ka zagaya bayan gidanka gindin bishiyan darbejiya, akwai wani tsoho zai zo maka da wani saƙo. Kada ka sake ka kuskura ka mai magana, ka karɓi wannan saƙo kai tafiyarka. Kar ka mai magana, ka ji na gaya maka. Ka gane abin da nake gaya
Na gane. Matata ta kaina. Amma na ji daɗin wannan magana. Na gode ne.
Shi kenan ba wani matsala.
Matar, to na gode. Delu?
Na'am.
Ina to. Ni fa zan fita nema.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya ba da Ka dawo.
Amin amin. To. Delu? Yau fa a wanke tukwane. Ina tsammanin in zan dawo za a sha lagwada a gidan nan.
Ko?
Eh.
To Allah ya ba da sa'a.
A wanke tukwane.
Allah ya ba da sa'a. Insha Allah za a yi.
Eh.
Allah ya yarda. Da lafiya. Mai gida tun baka fita ba kana a wanke tukwane? A'a. Allah ya sa dai a samu.
Wannan kaɗan na ɗebo daga cikin kyauta da aka bani. Kowa ya ɗan jiƙa maƙoshinsa ko? Ke ga naki.
To Allah ya sanya alheri.
Wannan naki ne.
Allah ya sanya alheri.
Ke kuma ga naki.
Baba da
Ya sanya alheri.
Ke kuma ga shi ke.
Salamu alaikum.
Sarkin noma.
Salam.
A'a.
Ke ma dai. Ka iya noma. Ko dai ko baka nan dama za a ce maka.
Baba, kasuwa ce ta kyau ne haka?
Kasuwa ce take ungo. Naka kenan.
Nawa?
Wannan kuma
Na Kande?
Nawa aka baki?
Daidai da kai.
A baki baba daidai da ni.
Ɗaya aka bata, ɗaya aka baka.
To waye gaba?
Shi to a shi kenan ma ba shi daidai da ke. Ya zama
To idan baba baya gidan nan, wa zai kula da gidan?
A'a, ka ai haka gara a je wa Kande a'a.
Kwarai.
Awo, kin ji yanzu saboda ya
Akwai ba wasu a ciki.
Allah a to kawo baba.
Kai, Allah Tanimu. Tanimu. Tanimu.
Eh?
Me kake dariya?
Yau daga ikon Allah. Kalangun me za ta wasa maka ne?
Baka ji aka ce kuɗi ba?
Gaskiya.
Eh, kuɗi.
Eh.
Nawa kake bi na ma bashi?
Eh, 1,500 nake binka.
1,500?
Kware kuwa.
Ko dai 1,000? In ma rinto kamun dai na ji.
Ba wani magana runto ne, ka magana runto a ciki.
In ga wannan. Ko?
Eh, 1,000.
1,000 kenan ko?
Eh.
In ga wannan. 2,000. 2,000. Ka ce 2,000.
2,000 ne.
Yawwa.
Eh.
2,000 kana bi na 1,500. In an ce da 1,500 a cikin 2,000 saura nawa?
500.
Na bar ma ita. A matsayinka na amini na.
Ka bani?
Eh.
Yau na ga ikon Allah.
Wannan kuma.
Eh.
Amma dai. Eh. Dan ɓaci rana.
To wai Malam Kabiru.
Eh.
Wannan al'amarin ya yake ne?
Tanimu.
Eh?
Ba dai kuna ta mun dariya ba? Kuna cewa wai ni mahaukaci ne? Ni kuma na taɓa naji. Na ci naji. Na sha naji. Na bayar. Kuma a ce mun hauka nake? To ku je haukan nake. Daga yau na bar tallan tumatir.
Ka bari?
Eh. Na biyu kuma na bar na duge.
Noma ba za a yi ba?
Kuɗi sun samu? Ba zai wani noma.
Lalle.
Eh, kai dai wahalalle ka je kai ta wahalarka. Amma ni kuɗi sun samu. Eh, ni dai kuɗi sun samu.
Ye?
Eh.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ga kuma tafiyar kuɗi ba?
A na ta kuma aini.
Eh, tafiyar kuɗi ce wannan.
Sauka lafiya.
Allah sa.
Lalle. A'a, ikon Allah. Eh, dole a tausa kalangu saboda kuɗi. To. Lalle. Sauka lafiya. Sai na zo.
Oh, da wuri haka kwanta?
Ba so nake da safe in yi sammako in je in gama aikin nan a ofis.
Ofis! Ofis! Eh, lallai. To yau dai wallahi ba za ka kwanta kai bacci ba sai ka yi addu'o'in da malam ya gaya maka.
Wace irin addu'a kuma?
Addu'o'i na kariya mana. Allah ya kare ka daga sharrin miyagu.
Kuma sai aka ce kullum sai zan kwanta sai na addu'a? Banda wacce nake in nayi sallah?
To yanzu kawai dan ya gaya maka addu'a kai shine za ka tashi kana wannan faɗan?
To kuma wai ba zan iya addu'a ba ma sai wani ya zo ya koya min? Dan Allah ki rabu da ni. So nake da safe in samu ko in je in gama ayyuka na a ofis, kin ji ko? Saboda ba na so in makara. Ko wani ke so in je in kammala aikin nan.
Allah ya shirya, Allah ya baka haƙuri. Ai gyara kayanka dai baya zama sauke mu raba ko.
Mami, abin da nake so da ke daga yau tunda na ga take-takenki a gidan nan, ki tattara inaki inaki ki ɓace ki bar min gidana.
To tun da kin ce haka, zan tafi in bar miki gidanki, amma ki sani duk abin da kike yi ba mai ɗorewa ba ne.
Mami, wannan shine kashedi na ƙarshe da zan miki. Na gaya miki ki fita harkar mijina. Ki fita harkar mijina, ki daina shiga hurumin da ba naki ba.
Dubita, bari in gaya miki, ke musulma ce, kuma iyayenki musulmai ne, don haka kin san zalunci haramun ne. Don haka duk inda zan bi in kare shi, sai na bi shi. In dai ke ma bai bari.
Ina ruwanki da shi? Ina ruwanki da shi? Za ki kare shi? To ki kare shi. Kin san dai Kabiru mijina ne. Baban shi mijina ne. Kakan shi mijina ne. Kuma duk ranar da Kabiru ya mutu, ɗan shi zan aura. Abin da nake so in yi yanzu kenan.
To wallahi tallahi, wallahi duk hanyar da zaki bi, duk inda zaki bi, wallahi ni kuma zan bi kare shi.
Mami, ki daina shiga hurumin da ba naki ba.
Ni kuma na ce miki zan kare shi.
La ilaha illallah. Me faru? Me faru? Menene? Me kake ihu?
Wallahi ba za ta yi ba.
Menene? Me ya faru? Me ya faru?
Ni fa abin nan na Baba Ƙara. A gaskiya ni yanzu na yi tunani, na yanke shawara. A zaman da na yi da karatun da na yi a birni, na fahimci cewa yanzu asibiti ba ci gaban da ba samu. Kowace irin cuta ce, na san in dai an je asibiti, insha Allah za a samu waraka. Shi yasa nake ganin mu ɗauki baba mu kai shi birni asibiti. A tare abin nan tun kafin lokaci ya kure. Kai ko Allah ko asibitin mahaukata ne, wallahi a kai shi ko za a tare shi.
A yauhe yauhe yauhe, ina, wallahi ba zai yi ba. Yauhe za ka kawo wannan shawara? Kai ka san yan birni ba gaskiya ce gare su ba. Muna zuwa birnin nan allura za su yi masa. Shikenan kuma shikenan sun kai allura mutuwa za su yi masa kai.
Ni bai isa ba.
To ai yanayin ciwon nashi ma ai kwata-kwata ma bai kamata a kai shi asibiti ba. Kana ganin mutum yana abubuwa kamar ya zautu? Ai kawai ni dai shawara yanzu da na yanke shine a nemo malamai su zo a yi masa karatu, a yi masa addu'o'i, ko Allah zai sa a yi nasara.
Ai ne ai.
Ban kita taku ba.
Amma kai ka ce me isa kai ba kai ka ba, kai cuta kai ka je asibitin za ka je shi kuma sai a kai shi.
Ba haka ba ne. Ita cuta ya kamata a tare ta da wuri. An ce rigakafi ya fi magani. Cutar nan tun tana ƙarama ya kamata mu tare ta. Amma ban kita taku ba an ce da
To kake cewa?
Ai so nake in doke shi ya zama kuɗi.
Gani? To, ya kai mai kuɗi?
Ba mai ba ai.
Ba mai ba.
Eh. Ga kuma sababbin tayoyi, ga fitila.
To abin da za a yi.
Sabuwar kaca.
Abin da za a yi.
Eh.
Ka san duk wanda ya hiddo abin saidawa shi ya nuna mace ke, to haɗuwa fa gare shi take.
Ni ce ma matsa nake.
To. Ana zama matsan kake. To wannan keke ni ina iya sayen shi naira ɗaya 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 har naira 1,300. Ina ma iya ɗora ma naira 20 sama.
A'a, ba shi da hali haka.
To.
Ba shi da hali haka.
Amma fa ya sau.
A gurinka ba? Keken da yana da sabuwar taya guda biyu.
A'a jira, ba sai mun wahala ba.
Da sabuwar kaca.
Dukkan abin da kai shawara ka same ni gida.
Da fitila.
Eh.
To je ka. A Dauda. Zo, zo. Ka gane?
Ina sauraron ka.
Ka ɗan ƙara wani abu.
Idan za ka sai da haka.
Dauda. Ka ɗan ƙara wani abu in sayar ma.
Abba Malam Kabir, yaushe za mu tsame ta wahalar da kanmu kamar abu nan? In ban da ce ya kai maka magana ce kwara ɗaya fa.
Kai.
To a huta lahiya.
Dauda, zo, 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 zo. Kawo kuɗin. Na sallama ma.
Yawwa.
Sababbin tayoyi ne.
Sabuwar kaca.
Kuɗi.
Da fitila.
Ya kai 800 ne ma da 20. Idan zai sayu to abin da ke gare ni kenan.
Sai dai ina binka.
Ina?
Ina binka 500.
Wa? Kabiwa?
Kai.
A'a. Na saya 820. In ka saida to, in baka saida ba kuma shi kenan.
Wani irin ciniki kamar na cinikin?
Shin ba akwai ake ba? Inda iko to, in kuma babu ni kaga tafiya.
Dauda. Zo dan dai kai ne.
To.
Dan dai kai ne kawai. Ba kuɗin.
To. To, Malam Kabir. A huta lafiya.
Allah ya isa. Eh, Dauda, na ce Allah ya isa. Ban yafe ba. Keken 1320. Keken da ya kai. Ina kika shiga mami? Ina ta neman ki ban ganki ba.
Eh, ai ba za ka ganni ba. Saboda yayata Ummina ce ta kore ni a gidan nan, ta ce in fita in bar mata gida. Yanzu ma abin da ya sa ka ganni da dalili, saboda na ga ka sayar da keken ɗanka Tanko, shi yasa na dawo domin in taimaka maka.
Yawwa mami.
Amma yanzu abin da nake so da kai, ka koma bayan gidanka, gindin darbejiyan nan, za ka ga wannan tsohon ya zo maka da wani saƙon, ka koma ka karɓa.
Na gode. Na gode. Na gode.
Ki fito, ki fito, ki fito idan kin isa, ki fito idan kin isa. Ki zo in nuna miki ko ni wace ce, kin sani bana tsoron ki, bana tsoron ki, bana kin sani duk jinsin gidanmu na duk jinsin gidanmu na kowa ki fito in kin isa, ki fito in kin fito. Ki fito, ki fito na ce miki, ki fito na ce miki, ki fito. Tausayi dan kin ga tausayi dan kin ga a nan ma ba za ba, a nan ma ba za ki ci. Mami, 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 kiyaye ni. Mami, ki fita daga ido na, na fita daga ido na, na ga min da ba na shiga hurumin da ba na mami, ba ni da tausayi, mami, ba ni da imani, ba ni da imani gidanmu gaba ɗaya, gidanmu gaba ɗaya. Ni ce muguwa, ni ce muguwa. Ki kiyaye ni mami, ki kiyaye ni mami.
To bari in gaya miki kiji, to bari in gaya miki kiji. Wallahi duk inda zaki je, duk inda zaki je, duk inda zaki je da rashi, ni mai kare shi ce, ni mai kare shi. Kin ji ko? Kin ji ko? Kuma ko cikin kuma ko shi zaki shiga sai na bi, shiga sai na bi.
Haka kika ce?
Eh, kuma sai na kare shi, sai na kare shi.
na Ina ruwanki da mijina? Mami, ni kike gaya wa?
Ni kuma duk yadda
Ba za ki iya ja miki, ba za ki iya ja da ni da mijina, ni da mijina.
Baki isa ba, baki isa ba, babu abin da zaki iya yi, kuma da ni da ke, kuma da ni da ke da kai yau.
Ni mami kika zo kika gaya wa mu zuba ni gaya wa mu zuba akan mijina, akan mijina. Mu zuba da ni da ke, mu zuba da ni da ke ko ina ne, mu haɗu a ko ina.
Da ke kuma za mu tashi.
Ha. Wannan akwai sauran magana a baya.
Ke babu wallahi.
Da To alhamdulillah.
Da za nake.
Haba, Allah kai kuma irin wannan haba ai ba haka.
Alhamdulillah.
Me kuma ya faru yanzu?
Ina so in shaida maka cewa duk abin da ya same ka a rayuwa, duk rintsi, duk wahala, yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan haka.
Amin. Amin. Amin.
Kurakuran ta yi lokacin da take raye, Ubangiji Allah shi yafe mata.
Amin.
Kuma alkhairin da ta yi, Ubangiji Allah shi ba ta lafiya.
Amin.
Allah sa ta cika.
Amin.
Kawo salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallama.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
Amin.
رب العالمين.
Fatiha.
Allah sa ta Allah shi kara.
Alhamdulillah. Allah shi kara haƙuri. Allah shi kara haƙuri.
Allah ya bada haƙuri. Ya ka zuwa Allah ya gafarta mata. Ya ƙara haƙuri. Allah ya gafarta mata. Allah ya baka.
Allah ya saka da
Baiwa Allah nan sai da ta gama girkin dare. Abincin da bata ci ba kenan. Allah ya bara mata ba.
Allahu akbar.
Allah ta ce gagarin kuma.
Ai idan lokaci yayi ba tsimi ba dubara. Ba tsimi ba dubara.
Ai Malam Kabiru da duk jama'an da suke nan wajen. Allah ya yi mutuwa kamar yadda ya halicci rayuwa. Kuma ya yi ta ne domin ya nuna mana ƙarfin iko shi da mulkinsa.
Allahu akbar.
A shi ya sanya a aya cikin Qur'ani kullu nafsi kowace rai da ka sani a duniya za ta daga. Allahu akbar. Saboda haka ran nan sai ta sami hawa guda bakwai kafin ta shiga cikin aljanna yayin da tana mace.
Allahu akbar.
Na farkon hawa da za ta yi cewa shine yau an waye gare mutum ina nan da rashi lami lafiya to hawa ta farko zai fara ɗanɗana mutuwa yayin da turo mala'ika.
Allahu akbar.
Na biyu, na uku a cikin wannan huɗu, na uku a cikin wannan kwanciyar kabari na za a tura masa wanda za ta wannan walau shaƙi ne ko kuma ne na gari. Sannan na huɗu zai fuskanci tsayuwa. Tsayuwa ita ce wanda shi a wannan ranar, tsayuwa ranar gobe kiyama. Wannan tsayuwa da take ana da nafsi, uwa tana gurin ɗanta na gurin uwa, wannan ta mutum aiki ahalul baini ahalul jannati baina fa baina ila yana aiki irin na yan aljanna baina hu baina ila sara, sai kankani ya rage tsakanin sai littafi aiki kuma irin na yan wuta shi. Za ga mutum na aiki irin na yan wuta, ana ci ai wani mashayin wani ne, wani yana neman mata. Lokacin da ajalin sa ya kusa, Allah ya kaddara dan aljanna sai.
Malam Dauda, salamu alaikum. Ina gajiya. Lafiya lau.
Ya muka da haƙuri.
Lafiya alhamdulillah. Ya gona kuma?
A gona alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi ka kan kanda da jini. Allah sa an
Abin da dai nake gaya maka kenan. In ka je garin nan, ka je cikin birni, kada ka sake kai wasa da addini. Cikin birni da zaka ba kamar nan ba ne. Ina gargaɗin ka. Ka zama ka riƙe addinin.
Insha Allah.
Kar kai wasa da sallah. Kar kai wasa da addu'a. Ka ji ko? Ko me za ka yi, kai addu'a Allah ya sa ka a kan hanya.
Amin.
To insha Allah za ka ga kyawun al'amura.
Ni ba ma wannan ce damuwa ta ba baba.
Gashi zan tafi in barka kai kaɗai a gida ba mai taimako. Wannan shi ya fi damuna kamar wallahi kan na tafi.
Tanko, kada ka damu, kai tafiyarka. Ka ji ko? Ni yanzu ƙarfi na ƙare. Ba na iya noma. Kai kuma karatu nan da kai duk ya shiga abin nan ka kasa, ba za ka iya noman ba. Don haka ai gara ka je ka yi amfani da shi a can birni da ya dace. Allah ya sa a dace. Allah ya maka albarka.
Yi ci gaba da taya mana. Ai ka ji kuma baba, in kana wannan baba kuma sai daga kashin.
To gaskiya Tanko, al'amarin ne yanzu gwamnati ta tsaye da ɗaukar ma'aikata. Sakamakon ganowa da aka yi akwai ma'aikata ɗumbi masu yawa na bogi da suke cikin aikin gwamnati. To hakan ya sa ta kafa kwamiti don tantance ma'aikata na gaskiya. Kuma an ba su aƙalla wata 3 wanda za su kawo rahotonsu.
Wata 3?
Ƙwarai, wata 3. So abin da nake gani ba ma kuma wannan ba kaɗai, akwai wata 1 zuwa 2 wanda za a yi nazarin rahoton idan sun kaga a za su yi wajen wata kafin a fara ɗaukar ma'aikata.
Wata 6?
Ƙwarai, wata 6. Amma alkawarin da zan maka, insha Allah da zarar an fara ɗaukar ma'aikatan nan kana cikin sahun farko sunanka insha Allah, kar ka damu.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Amma a gaskiya ina cikin wani hali. Kaga yanzu a ce sai nan da wata 6 ma ake sa ran za a ɗauken ba ma ana da tabbas ba. Kaga an shiga wani hali. Inda akwai taimakon da za ka iya min, sana'a ko da ta hannu ce, ko aikin gida, ko ka nan tunda Allah ya sa na iya mashin, ni in za a iya sama min dan Allah da Annabi ka taimaka min yadda Allah ya taimake ni. Dan kaga yadda iyayena suke a ƙauye suna buƙatar taimako. Ni ma kuma gashi karatun na yi, amma yana nema ta zama takardar tsire tana nema tafi takardar da na yi muhimmanci.
To gaskiya ne, kuma ka wannan tunani naka yi kyau, saboda a ce baligi kaman ka kana zaune a cikin al'umma haɗari ne.
Gaskiya ne.
Ina ganin akwai wata taxi ɗina da wani yaro na ƙwace a hannunsa saboda baya kama balance. To zan karɓe ta, in ya so gobe sai ka zo ka ganta. Zan ba da kuɗi sai a yi ma license. In so sai ka fara aiki da ita. Ka dai iya mota ko?
Iya, lokacin da na karatu ka manta na iya.
To ba matsala. Ba matsala wannan.
Na gode.
Ka bullo goban.
To shike.
To bismillah Tanko. To ka ganta nan Tanko. Lafiyar ta kalau. Sai ruwa ma da yake dan taba ta wani lokaci. A wannan. A ta ne.
Ta nan ne?
To, kaga idan Allah ya taimaka ka rarraba ɗin lokacin komai zai yi kyau. A ba komai.
Na gode.
Ba komai. Ba komai.
Allah ya raya zuriya, Allah ya ji kan iyaye. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya biya ka. Allah ya saka ma da alheri.
Mun ga wannan. Eh, 6,000 ne. Sai ka je kai license ka ina jin 6,000 ne ko da ɗari ne? Ga wannan. Sai ka ɗau hoto ka ɗan yi zirga-zirga. Ba zai fi kwana 4 zuwa 5 ba za su yi ma. Sai ka hau hanya. Babu komai. Babu komai. Ƙara so ka ci abinci. Eh, ƙara so ka ci abinci.
Bari rufe mota.
To, rufe.
Yawa malam, kan gada da Allah. A'a, to ai duk da mutane a ciki take. Ko nawa ne? Ga mota a cike, ni kadai ne fa.
Kalau kuwa. Zaka ce wani mota
A kamar ya kalau kuma malam.
Baka gani ne malam? Ni kadai a motar baka ce mun mota cike?
Ɗin mana ga mutane a ciki. Sannu.
Malam, lafiya ka fa.
A kamar
malam
mota ai a cike take.
Irin malam a cike.
Aikin wofi? Eh? Aikin banza, aikin wofi? Aikin banza, aikin wofi, ba ni kulli na nan.
Wallahi ba da gangan ne ba, ban san wace musifa ce.
Zancen banza, zancen wofi. Wannan ai shine gudun gara na faɗa zago. Na ƙwace mota daga hannun wancan na baka saboda in taimaka ma, na ga halin da kake ciki, amma tun da ka ɗauki motar nan har ya ce har yanzu baka ka balance ba. Ba ni kulli na nan. Ka bani makulli na nan ce.
Ka dubi girman Allah.
Aikin ma da nake magana in taimaka ma ba inda zan ka, saboda a can ba na kai ka butulci za ka yi. Saboda irin wannan butulcin da kai akan wannan motar shi za ka yi a can ma. Dalla gafara gafara. Ka tashi ka mun guri kuma.
Wannan wace irin musifa ce? Mene mu? Mene mu? Mene muku za a rinka saka rayuwata a cikin wannan bala'i? Mene? Yanzu na dawo birnin.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina. Ni da ke ba mu ya dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Mafarkin da kai haƙƙun ne, ni da kai mun yi dace, kuma sai mun yi aure, da ni da kai ko baka so ba.
Da Allah na dogara shi zai karewa.
Mafarki.
Allahu nai roƙa sharrin ku yayi mini karewa.
Mafarki.
Da ni da ke soyayya ai babu dacewa.
Mafarki.
Ni da ke aure tsakani la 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 ba mun yi dacewa.
Mafarkin da kai haƙƙun ne, ni da kai mun yi dace.
Ni da ke ba mu yi dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Da ni da kai tarayya yanzu ne muka fara ta. Mafarki. Mun yi daɗewa tare tun da mun yau abota. Mafarki. Idan muka yi aure ai babu tozarta. Mafarki. Ai azaman mu na aure san ba za mu saba ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so
Haƙuri ni yau nake baki.
Mafarki har da ka ce haka ango na rabuwa da kai ban so ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Mafarkin da kai haƙon ne, ni da kai mun yi dace.
Kuka ba shine abin yi ba. Addu'a ya kamata ki rinƙa yi kullum.
Ai dole ne in kuka. A ce ciki so shidda saboda Allah, amma ba wanda ya zauna.
Haƙuri. Ya kamata musulmi ya rinƙa yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Don Allah.
Yanzu dan Allah kukan nan ba zai kare ba. Na zo na wuce kina kukan nan, na fito kina me haka?
Tun ɗazu tun da na zo kike kuka.
Ba dan Allah. Me ya amfanin yin kuka? In ma baki sani ba yau ba zan ɓoye miki ba. Bari in faɗa miki yau cewar abin da nake ci a cikin gidana. Ba ni son ki, ba ni son kaina, ba ni son gidan, ba ni jin daɗin rayuwata. Duk sannan ta ko gidan nan kamar sai na fita. To ni kuma saboda ba ni da wanda zan kuka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musifa ta yawaita mu yawaita yin istighfar. Akwai ayoyi da aka ba mu, an ba mu qul huwallahu uku, an ba mu falaki da nasu, an ba mu ayatul kursi, duk domin mu tsara kanmu.
Ga Alƙur'ani ma mai daraja.
Gani abin nan da ke kaɗai ke gani sai in ce matsala to kuma
To ni ne gaskiya Ibrahim. Ni dai da mun fa jikina yana ma ni. Ni akwai sa hannu wani a
nufin wani ne yake miki wani abu. Bari in gaya miki duk abin da ya zo ki ɗauka ƙaddara ne daga Allah.
Gaskiya ne. Tun da haka kuke gani daga mu. Ga ayoyin nan surori ayatul kursi wallahu falaki da nasi ki yawaita yin su ga kuma karatun Alƙur'ani mai da. Ki rinka kunna a rediyo kina ji kuma sannan tsakar dare ki tashi ki rinka nafi Allah yadda za ki ga.
Annabi ma ya ce idan musifa ta yawaita me yawaita istighfari. Addu'ar ita ce in ɗan adam ne in aljani ne ko ma waye addu'a ta faru. Amma ba na son da gidan nan ta kina. Kina ji na? Dan zauna da Allah da ta kafin dawo. Kina nan ne?
Da na.
A'a.
Nan. Ya haƙuri.
To a ji a ɗebo mun ruwa. Kin ban na ta shirya. Me haka?
Menene?
Kina ina ne?
Ban ɗauko ruwan nan ba menene? Kuma ban ɗauko ba.
To akan menene baki ɗauko ruwa ba za ki ɗauko min empty?
Wani irin empty? Ba ga abinci.
To, ka ruwa. Wato, Ali ba zan iya bayyana maka rashin jin daɗi na da musamman.
Wato ni kaina abin ya dame ni. To amma dai na san duk inda malam ya shiga, na san nan da kwana 3 ya dawo gida.
To Ali in ban da abin ka kwana 3 me ya san me zai faru? Kwana 3 mu ne da kwana 3.
To Allah dai shi bar mu kanshi sani, amma abin da ya yau ai shi kwana 3. Saboda haka ni dai ina ga zan ci gaba da ina ga babu network. Amma in Allah ya sa na same shi, zan gaya mishi maza maza ya dawo saboda akwai matsala.
Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka shige mana gaba wannan musiba ta shigo gidana Allah.
Gaba da taya addu'a. Allah ba da jin daɗin zama.
Ibrahim. Me haka?
Khadija.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Gidana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sa nan.
Ali, wannan shi ne babban tashin hankalin da ke gidana a yanzu. Wanda ka taɓus.
Wannan abu kamar almara haka, kamar mafarki. Kwano shi kadai ya rinka tashi da kanshi, matarka ta rinka caccanzawa. Ita ba hawainiya ba komai ba.
I'm telling you. Ai ina gaya ma idan da faɗa min tai ba zan yadda ba. Abu ne na gani da ido na, seeing is believing. Ni ma na gani kuma na amince da abin da nake gani. Abin da yake bani mamaki kamar almara kamar mafarki sai ga kamar abin ba zai yi. Is unbelievable. Kwano kwano ya fita ya tafi ƙofa ta buɗe ya fita. Ai ba za ka yadda da ni ba sai ka ce na hauka shi.
To wannan abu dai ba na raba ɗaya biyu wala da hannun mutanen ɓoye a ciki.
Su ai kuma mutane
Aljanu.
Yanzu mutane su ne aljanu, bari ma an gaya maka. Ba wani aljani da ya wuce mutum.
Ba za ka fahimta ba. Ina nufin da hannun aljanu a cikin abin nan. Kaga dakata. Kada mu tsaya muna yaudaran kanmu. Kada mu tsaya muna wani jayayya. Yanzu ka tashi mu tafi mu je mu samu akwai wani alaran nan da yake taimaka min da yan addu'o'i. Je mu same shi mu mishi bayanin waɗannan matsalolin nasu.
Kaga Mala Ali, wannan tsubbace tsubbacen naku gaskiya ni ban iya su ba.
Ba ma ka me taimaka.
Ni ba musulmi ba ne, kuma ba Allah da Annabi Muhammad na sa a gaba ba, to ni ba zan yi addu'a ba. Ni ma ina yi, ni ban yarda da wannan tsubbace tsubbacen ba gaskiya ba, ni ban san su ba.
To ka dai sani idan mutum ya ƙi sharan masallaci ya yi ta kasuwa. Kuma ka gane cewa ba wai umarni nake baka ba, shawara nake baka. Amma in ka ƙi ji to.
Ai ba ma ta masallacin balle ta kasuwar, ta gidana zan yi kuma zan share su sai sun ban min gida. Ko ma su waye sai sun ban min gida saboda Allah ya fi ƙarfin su, shi yayi ne yayi su.
Dai shawara na baka. Kuma ka ƙi ji to.
Kina ji ina gaya miki?
Ina ji.
Wallahi Allah gidan nan ya zama abin da ya zama. To gidan nan da kika san gidan aljannu haka ya koma. Yau mu ga wannan, gobe mu ga wannan daban ji. Ke ga naga gidan nan duk ya koma da kika san gidan aljannu.
Subhanallahi.
An na gaji.
Kina ji ko? Ka dai ki sake da addu'a. Kin san addu'a ita ce takobin sosai. Kawai a ci gaba da addu'a. Kuma ya zama
A'a kin ganta, kin ga annamimiyar da nake lafiya? Me ya faru lafiya?
Bai Allah me ya kawo ki?
Tambaya ta kuke? Tambaya ta kuke? A'a, mene ne? Me suka yi mata? Me suka yi mata? Me suka yi mata na ce miki? Me suka yi mata? Me suka yi mata? Me ne mata? Me suka yi?
La ilaha illallah.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho.
Wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Da zai
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Da in sake ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
A gidanku.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Malami wanda bai san idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Fir'auna
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Allah ya
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Ni da kai mun yi dace, kuma sai mun yi aure, da ni da kai ko baka so ba.
Da Allah na dogara shi zai karewa. Allahu na roƙa sharin ku yayi mini karewa. Da ni da ke soyayya ai babu dacewa. Ni da ke aure tsakani la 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 ba mun yi dacewa.
Mafarkin da kai haƙon ne, ni da kai mun yi dace.
Ni da ke ba mun yi dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Ni da kai tarayya yanzu ne muka fara ta.
Khadija!
Na'am.
Kina ina ne?
Ga nan. Menene? Menene haka ka ci kiran da kai mun kuwa?
Khadija babu ne gida miki.
Gashi ni lafiya ta kalau kuwa. Menene wai?
Sallah zaki?
Eh, sallah zan yi.
Ya wanki kawai.
Menene da Allah?
Sallah zaki?
Eh? Eh. Ni ka bani tsoro ne wallahi. Ka ci kiran da kai mun?
Wai da yarinyar ta shiga tun da na shigo gidan nan ban ji motsin ta ba, tana ina? Amina!
Kaga tsaya ka ba ta gida magana.
To a kan me zaki bata minti 5 din? Yarinyar nan tun da kika ga ina sa mata ido, ke ma ai yayi ce ya kamata ki sa mata ido. Kamar Amina ai ta fi ƙarfin a ce an bata minti 5. Kina ji na?
Kuma ba ta jin magana, kai ta mata magana ai ni ba za ta faɗa na faɗa da miji na ba. Me yasa kike ma haka saboda Allah da Annabi? Yanzu kin san masifar da ake ta ni fa ya ƙare a kuma sai da na gaya.
Wallahi ba san time da na haka ba, ina sauri wallahi.
Sa ana rufa miki asiri sa ne bikin minti
Na sani.
Ki daina amma Allah.
Amina kenan.
Wannan abin farin ciki a kullum godiya nake wa Ubangiji. Dama ribar soyayya, ka so a so ka, ka nema a baka. Kuma na so ki, kin so ni, na nema a gidanku kuma an bani ki. Shirye-shiryen da za mu yi yanzu a wurin biki shine nake so da ni da ke mu tsara. Kin san a ina za a yi dinner ɗin? A Zainab Hall, a nan Royal.
Kai da kake ta wannan magana, to ai ka san yayana shi ba so yake ba, don shi wannan fati fatin a je fati wallahi baya so, ba zai ma ba.
Nan fa ce ma hujja. Wannan abu ne irin walima za a zo a ci a sha ce.
Ba wani abu ba ne. Me a ciki?
Amina, lafiya? Me ya faru?
Me ya waye wannan?
Abin ne baki gane ni ba?
Daga ina? Dan Allah malam matsa ka bani guri. Me? Allah matsa. Dan Allah ka tafi. Na ce ka tafi.
Ni ne fa.
Ka tafi mana, a'a. Me za ka tafi dan Allah? Tafi kawai. Ji shi. Kawai yanzu ne ya tsaya yana min wani surutun banza, daga ina ma yake oho.
Aiki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
Ni mutum ke
Abdul! Abdul!
Ki je ki zaɓa kamar ki aure ai muku ɗaurawa. Ni ma in bi jinsi.
Ka ɗauki waya na mana, Abdul. Shiga uku, me ke faruwa ne?
Idan muka yi za mu samu riba.
Mafarkin da kai haƙƙun ne, ni da kai mun yi dace.
Ni da ke ba mu yi dace ba, soyayya ba zan iya ba.
Kar da ka ci mun amana, alkawari ne muka kulla. Kuma ka ce ka amince, a yanzu gashi nan za ka balla. Kar da ka yaudare ni, juyo idanu ka kalla. In har ka bar ni a rayuwa ta ban ji daɗi ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
In kar ki sa in ɗumauce, yaushe ni na ce ina son ki.
Mafarki a fafarin masoyi, na sani kana da kirki.
To na ji ni na amince, haƙuri ni yau nake baki.
Mafarki har da ka ce haka ango na rabuwa da kai ban so ba.
Mafarki ba gaskiya ba, zancen nan ki ma daina.
Kuma sai mun yi aure da ni da kai ko baka so ba.
Baba?
Baba? Kande?
Na'am baba.
Kande ke ce?
Baba ni ce mana. Me ka gani baba?
Ina Delu?
Baba ta je nan makwabta, in za ta dawo. Dama ta ce min idan ka tashi daga bacci sai na faɗa maka, yanzu za ta dawo.
Tanko ba.
Salamu alaikum.
Tanko! Tanko! Tanko!
Me ke faruwa?
Tanko!
Me ya same shi?
Ni ma ban sani ban ga maka, gani ne ya fito a gigice.
Baba zauna da Allah, baba zauna, menene? Me faru ne baba zauna? Zauna. Zauna, zauna. Samu guri ka zauna dan Allah, me aka
Ya ka ji wani mugun mafarki ne wallahi ya tsorata ni.
Mafarki?
Wa dukkan ku mutu mafarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, baba ga madaran baba, ina gogo. Baba kuma mafarki ba gaskiya ba ne. Ko ba haka ba?
Wannan mafarki ya tsorata ni. Wannan mafarki ya tsorata ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi Babu komai baba, dukkan mai rai mamaci lokaci ne.
Ce duk kun mutu.
Ni da ma abin da mai kani kuka gani ba shirin na abin nan. Bismillah. A samu. Takarda ce na samu aiki a birni. Abokin nan na nan birni ya samu min jiya da daddare kawo ta. Shi yasa yanzu na taso bayan na je mun ɗanyi abubuwan da za mu yi sun yarda sun ɗauken, na taho na ce bari mu zo in gaya muku da kai da gobe ku sa albarka, ita ma ta saka albarka.
Aiki? Ko aiki?
Allah mun gode maka. Wallahi a ma'aikatar kuɗi.
Ma'aikatar kuɗi?
Eh. Ko ba haka ba?
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Wannan babban magana ce.
Dama ni ma na ce ni ma albishir. Wani ne na haɗu da shi a binni. Ce shi ma zai turo 'yan uwansa a yi magana aure. A ranar mu.
Kande? Ki samu ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Kaga Kande ta samu miji.
Allah shine abin godiya. Ka gani dama haka rayuwa take baba. Ko rayuwa ne ba Allah. Kuma dama an ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma Allah kan jarabci bayansa ta kowace irin hanya domin ya jarabci imaninsu. Idan ka tsallake ka ci jarabawa shikenan, idan kuma kai wasa shikenan sai ka ga cewa ka samu ubangijinka. To alhamdulillah Allah ya jarabci imaninmu, alhamdulillah kuma mun ci wannan jarabawa.
Gashi ni ma alhamdulillah na samu lafiya.
Ai alhamdulillah, alhamdulillah. Jiya ma kuma da daddare na yi wa
Baka ga mun da nake ba, na kowa mun da an gaya maka Allah ya kusan yanke min wallahi Allah. Sai kuma he in ji ni kawai a ɗakin mijina.
Allah ko? Kin san wani abu? Inda tuna ni kuma cewa saura yau rana kwana 8 ne ko? Baki ji daɗin da nake ji a raina. Sannan abin da yake faruwa game da shirye-shiryen bikinmu, na ji kin ce zaki shirya wata.
Gaɗa fa a dandali.
Gaɗa?
Eh, wallahi da kawaye na za mu je mu ayyar.
Gaɗa kuma an yi party da kin san party?
Yawa hannu.
Yawa. Lafiya lau.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau.
To zaki tafi kasuwa?
Na kuma je kasuwa.
To shi kenan sai kin dawo.
Wannan kuma.
Wannan kuma ba. Sai isu koyo.
Taki ce.
Isu koyo.
Waya ce na siyo miki.
Waya. Allah.
Saboda ƙawayenki da zaki sanar da su lokutan bikinki da inda za a yi party, wasu kuma na nesa sai ki musu text. Kin san text?
Saima. Lafiya? Saima. Tanko ne fa Saima. Saima. To.
Ni alaran ma zai raba da mijina wanda nake so? To wallahi sai na tura masa kuɗi ya lalata rayuwar yarsa.
Gwandu! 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 Kana ina ne nake ta faman kiranka baka zo ba.
Ina Dubai.
Kamar wani abu ne. Kwana biyu yana kallon kamar wani abu yana damun.
Ka san me yake?
Soyayya.
Dariya na baka?
To dariya ne kika bani. Kin san dalili? Sai na tuna wata lokaci da ke zo ina ta fara miki magana a garin nan. Na ringa yi miki magana, na ringa yi miki magana. Ba irin abu kiran da ban ba. Amma kika ji shi ma kuma rubuta baki.
Ni dan Allah dan Annabi ka daina duba abin da ya wuce magana. Ka ga yanzu zuciya ta ta ƙarfi. Kana
Magana ne magana.
Kuma ma a ce sai shigo cikin tsakiyar ɗan uwa da abokan arziki, a tsakiyar garin in cuce ki, ki shigo har ina binki. Ai duk mutum ke.
Tana da ƙwarin gwiwa bin kasuwa don kuma har gidan kima su ne ai kya ɗan tsaya. In ma kika ji na ji ba daɗi, wanda zan faɗa ba mai daɗi ba ce.
To ai yanzu ya wuce, kan me kake tuna abin da ya wuce? Ya wuce, ni ba so kake raina ya ɓaci ba. Kana so raina ya ɓaci?
Ni ba son ki ya ɓaci.
To ka daina tuna wannan magana.
Ya wuce. Ki so zan yi gida guda ba? Ya kamata mu yi su baba magana a zo a yi abin nan a ƙare.
Kai, Allah ka bani kunya.
Kunyan me?
Abin da ya sanya na ce maman ki ta kira ki, saboda ina ganin irin ɗabi'u da abubuwan da ke a cikin gidan nan. Bai kamata ki dinga makewayi babu ɗan kwali, babu rufin jiki irin naku da mata. Babu abin da shaidanu suke so da ya wuce irin wannan. Shi ne su ga cewa sun shiga jikin ɗan adam ta kafofi daban-daban, ta barin kanku babu ɗan kwali, ko ta irin wannan ƙunshi na zamanin nan da kuke su. Duk wata hanya ce da kafa ta shiga cikin jikin ɗan adam. Amma ku yara yanzu ko an gaya muku ba kwa ji.
Kwarai da gaske malam, haka nan nake fama da ita nima. Irin fitowa da haka mata magana duk tsakan dare sai ka ji ta furf ta buɗe ƙofa ta fito.
Ba dan
Ga ta fito kai ba dan kwali, ba abin da bana gaya mata. Tsirecin nan da za ta nuna shine shedanu suke samu suke shigewa jikin mutum.
To Allah fa kira su daban-daban a wurare a Qur'ani. Ya kuma halarci waɗannan bayin Allah nashi aljanu ɗinnan da ɗan adam ba domin wani abu bane, domin ya zama aya gare mu.
Kwarai da gaske.
Mu ba ganin su muke yi ba, su ke ganin mu. Duk inda ya kamata ku rufe jikinku don gudun kar shiga irin naku ya kamata ku yi su. Yanzu karatun da na koya miki na shiga miki wai halakin mance shi. Haka kike shiga kai tsaye baki wani addu'a ba komai. Idan baki mance me na karanta miki, me na koya miki? Da ke nake magana.
Ki magana mana.
Karanta mun jin baki mance ba. Ka gani?
Allahumma inni a'udhu bika min al-bu'si wal khaba'ith.
An yi sa'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yuhituna hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Kin ci ta'a.
Ina ki sutura. Ki rufe jikinki. Kuma ki mun addu'a da ta ƙaƙƙona mun.
In baka labari.
Ina jin ki.
Da jiya in gaya maka da daddare na dawo zan shiga gida. Ba sai na ga wani aljani ba?
Aljani?
Wani ɗan ƙararrami in gaya maka har da ƙaho.
Tsakar gida, kika hangi aljan tsakar gida. Na yi yau dare can gun yawo, sai na hangi aljan tsakar gida. Kin yi yau dare can gun yawo, kika hangi aljan tsakar gida. Cikin duhun dare mai ban tsoro, ni na hangi aljan tsakar gida. Na yi addu'a ta shiga tsoro, ni na hangi aljan tsakar gida. Sai na hangi kan wani dan yaro, ni na hangi aljan tsakar gida. Dan dukurkushi mai dan Shi aljani zai kama ni. Ya hangi aljan tsakar gida. Sai kwa aljanin ya dube ni. Ya hangi aljan tsakar gida. Ya ce su haima yau kin cuce ni. Ya hangi aljan tsakar gida. Kin yi addu'a kin daure ni. Ya hangi aljan tsakar gida. Sai yayi dariya ya bace min ni. Ba ni sake jin tsoro ba. Kin yo dare can gun yawo kika hangi aljan tsakar
Sai na ja da baya, sai na yi addu'a. Ina yin addu'a sai ce kin ci sa'a. Sai ya tafi.
Alhamdulillah. Tunda ma Allah ya baki iko har kika yi addu'a. Daɗin ilimin kenan da kuma san mutum ya ringa yin addu'a a duk lokacin da ya shiga wani rintsi ko ya ga abin da bai san shi ba ko kuma ya san wanda zai rikita masa ƙwaƙwalwa. Da biki addu'a ba, Allah kaɗai ya san abin da zai faru da ke. Amma kin sani, tunda al'amarin nan ya fara da ya kamata mu je mu gaya baba, ma'ana mahaifinki. Dan idan ba za ki manta ba, shi ya tsaya tsayin daka akan matsalar gidanmu da aljanun nan da suka samu a gaba. Har sai da aka ƙarshen su. Wani yau kamar ba a yi ba.
Ai Allah ya gafarta malam. Ni dai yanzu da sauƙi alhamdulillah. Amma dai har yanzu ina wannan mugun mafarki. Su ta tsorata ni, su ta tsorata ni.
Allah sauke. Waɗannan bayan Allah, Allah ya halicce su daban, ya halicce mu daban, kowa ya bashi kuɗin zamansa. Su da koguna, duwatsu, bola, ina ne, duk ne wajen zaman su. Me yasa kuke dawowa ga al'umma ɗan adam jira ku zama da
Zalunci.
Gaskiya zalunci ne. Baka zalunci.
Kawo nan.
Abin da ake gani wasu daban kuma shine sai ya kawo gare ni?
Su ne?
Eh, su ne. To ƙarya kuke yi.
Su ne.
Su ne?
Za ku fita ba mutunci ko ba za ku fita ba?
Wallahi ba zan fita ba, ba inda za ni.
Eh? Ba za ku yi magana ba?
Na fi ƙarfin ka, na fi ƙarfin ka mana.
Watan ba za ku fita ba kenan.
Ba inda za ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa ma lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Za fita ta kunne.
A'a, ban yadda ba.
Wayo Allah.
Ta ina za ka
Za fita ta hanci.
Ka fita ta babban yatsa.
Wayo Allah. Wayo, wayo.
Sannu. Ka ga irin abubuwan da waɗannan halittu ne wanda Allah ya yi su cikin sirri a ɓoye ya ajiye su. Amma mu kanmu muna ba da gudunmawar shigar su ga cikin jikin ɗan adam. Yanzu itatuwan da suke kwana mun gama sare. In zafi suka gaba gaba mun gama korar su. Saboda ba inda za su je su zanna.
Kuma babban ma gaskiya ko mu matsalar ma ni abin da ke wannan mata da ake magana an ce ko kaka shi aljani ya ga gashin mace Allah ya yi shi wani irin halitta ne daban, shi yasa suke yin shiga su ake yin gaya musu su daina barin jikinsa.
Sai jikin Aljanu sun fi mu sha'awa. Daga suma ko jiki na mace wajen.
Bandala. Sannu.
Sannan ki riƙa yi a hankali fa.
Salamu alaikum.
Farko. Wa alaikum salam. Ashe gaba da Farko. Ina gajiya.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ina gajiya, ya aiki?
Yar ƙauye ya ƙaraso?
Ciki kamar akan ki aka fara. Sai wani tarakin zo kina.
Wannan likita dan na san lokacin zuwa ganin sa yayi.
Wallahi ranar da na je ban samu likitan ba. To ya auna jinin na ba sai ya ce zai zo gida ya duba. To amma har yanzu bai zo ba. Na san dai kuma ayyukan ne suka masa yawa.
Eh, to na tabbata wani abu ne da shi dan na san Dr. Giggs bai da wasa.
Ba shi da wasa.
Kuma zan maje waya. To shi insha Allah dan dai wanda ya zo duba ka san abin da ake ciki.
Shikenan.
Ke ba kin ji maganar awon naki, ina fatan dai kina zuwa.
Ni dai wallahi da nake wani abun da maka suka nana mun.
Me kuma ka nana ne?
Dar masu abu.
Ta sai haƙuri.
Wai allura fa da suka yi mata kawai.
Ka ai
irin ta ɗin nan ita ce kawai suka
Kiji.
A ai lafiya ake neman miki, dole sai kina zuwa kina awon. Shi zai taimaka a gurin haihuwa ki ga cewa kin samu haihuwa da an san komai na Ubangiji, ki yi haƙuri amma dai kake wasa da shi. Gogo fa.
Da lahira zai fito daga wankan ba ne? Eh, da ta shiga wanka sai ta ce za ta sake, za ta sake.
Ka san wannan kwale-kwalen ne aka shiga ai baba. Kwale-kwale.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Da in sake ganin ka da kanwata, na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Ni na hangi aljan tsakar gida, ka hangi aljan tsakar gida. Na yi dare can gun yawo sai na